Rahotanni suna bayyana mana cewar Atiku Abubakar ya samu nasara a mazaɓarsa yayin da 'yan Boko Haram suka kai hari a nan jihar Borno. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali domin saurarar bayanai daki-daki, dalla-dalla akan abin da yake wakana dangane da zaɓen da ake yi na shugaban ƙasa. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shi ne farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Ga cikakken rahoton. Atiku Abubakar ya samu nasara a mazaɓarsa. Babban baturen zaɓe a mazaɓar ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP a Adamawa, Atiku Abubakar, ya ce Atikun ya lashe zaɓe a rumfar da ya jefa ƙuri'arsa. Sakamakon zaɓen ya nuna cewar Atikun ya samu ƙuri'u 282 a rumfar. Sauran jam'iyyun da suka samu ƙuri'u sun haɗa da jam'iyyar APC yayin da ta samu ƙuri'a 57, Labour Party ta samu ƙuri'a 6, AP ta samu ƙuri'a 2, yayin da NNPP ta samu ƙuri'a 1, Boot Party ta samu ƙuri'a 1 ita ma. To ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda harin Boko Haram a Gwoza ya shafi aikin zaɓe. Rahotanni daga jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya na cewa wasu da aka yi zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari a ƙaramar hukumar Gwoza, lamarin da ya haifar da jinkirin kaɗa ƙuri'a. Bayanai na cewa maharan sun afkawa masu zaɓen ne a daidai lokacin da ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisu a ƙaramar hukumar. Ɗan majalisar dattijai daga yankin, wanda kuma yake takarar kujerar, Ali Ndume, ya tabbatar wa BBC afkuwar harin, inda ya ce lamarin ya sa fargaba a zukatan masu zaɓe har wasu suka koma gida ba tare da kaɗa ƙuri'arsu ba. Ya ce Mai Martaba Sarkin Gwoza, Alhaji Shehu Idrisa Kimta, ya baiwa jama'a haƙuri, inda kuma ya ba da tabbacin cewa jami'an tsaro sun fatattaki maharan. Bayan hatsaniyar an samu sauƙi bayan azahar, kuma mutanen gari da tawagar ƙaramar hukumar sun tsallaka bayan dutse sun yi zaɓe an dawo gida lafiya. A cewarsa, lamarin ya faru ne tsakanin ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 9 na safiyar a yau ɗin dai. To muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jiye mu alkhairi, ya kawo mana ƙarshen dukkan wannan fitintunu da hatsaniya, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu su ji ƙanmu. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka wacce take kan kawo muku sahihan labarai dangane da abin da yake wakana a yau ɗin nan. A ci gaba da kasancewa da Sabuwar Duniya TV. Za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka dangane da abin da muka kawo maka yayin da muka kawo maka cewar Atiku Abubakar ya lashe rumfarsa da ke Adamawa. Sannan kuma yayin da muka kawo maka rahoto kan cewar 'yan Boko Haram sun kai farmaki a jihar Borno. Allah ya kiyaye mu ya tsare mu, sai mun ji ka. Bi salam.